Muna miƙa godiyarmu da jinjinawa da girmamawa ga mai girma Malam Dikko Umar Radda PhD a bisa wannan ƙoƙari da wanda yake tsaye ba dare ba rana wajen tallafa ma talakawansa don kowa ya samu dogara da kanshi. Musamman ta ɗayan ɓangaren, muna miƙa godiyarmu ga Dr. Mudassir Nasir Bindawa, wanda abun alfahari ne a jihar Katsina baki ɗaya. Duk inda za a tsaya a yi wani tallafe-tallafe, alhamdulillahi, Dr. Mudassir Nasir yana bakin ƙoƙarinsa yana saukewa. Mu ma mun shaida haka.
Gwamnan jihar Katsina godiya a bisa ga wannan tallafi da ya bada ƙarƙashin wannan hukuma. Mun gode, mun gode ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya taimake shi, ya taimaki gwamnatin jihar Katsina gabaki ɗaya. Sannan kuma muna shirye a duk lokacin da yake neman wani taimakon mu ko gudunmawar mu, insha Allah muna shirye muke da mu bashi. Muna goyon baya gare shi ƙwarai da gaske, 100%.
Kuma abin da za mu ce a wannan tafiya sai dai Allah Subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa jagoranci a cikin mulkinsa, kuma Allah ya masa sakayya kamar yadda yake kyautatawa al'ummar jihar Katsina baki ɗaya, da shi kanshi Dr. Nasir, wato kan a Mudassir. In kin duba da duk mutanen da mai girma wanda yake ɗauka ɗora a kan wurare, shi ma in ka gani wannan waƙa da aka sa shi ma ta sunan shi farin gwangwan saboda ya riƙe amana. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya musu sakayya da su waɗannan bayan Allah da suke jagoranta muke ɗora su akan.
Sama da mutane 300 suka amfana da tallafin Naira 20,000-20,000 kowannensu daga Hukumar Ba da Tallafi da Inganta Rayuwar Al'umma ta Jihar Katsina, KASIPA, domin inganta sana'o'insu. A ranar Talata 18 ga watan Uku shekarar 2025, hukumar ƙarƙashin jagorancin Malam Mudassir Nasir Bindawa ta ƙaddamar da shirin ba da tallafin na Naira 20,000-20,000 karo na shidda. Shi dai wannan shirin ba da tallafi shine na biyu a cikin watan azumi da ake ciki, wanda da ikon gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ake gudanar da shi. Asalin shirin shiri ne da gwamnatin tarayya take gudanarwa, inda zuwan gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda ta kwaikwayi shirin domin inganta rayuwar al'umma, musamman marasa ƙarfi.
Masu bibiyar mu ta kafafen watsa labarai suka sani, wannan shiri mun yi shi karo na shidda kenan yau. Cikin azumin nan karo na biyu kenan da muka yi shi. Kuma shi wannan shiri ya samu alaƙa ne da jajircewa da taimakon mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, da ya taimake mu ya ba mu dukkan goyon baya don isar da saƙon shi ga talaka, don a rage ma talaka raɗaɗi. A wannan shiri, asalin shi da muka fara shi, shiri ne na gwamnatin tarayya. Da muka zo gwamnati muka iske ƙananan hukumomi 12 na jihar Katsina su suke cin riba wannan gajiyar wannan shiri. Amma da muka zo gwamnati sai muka iske cewa da buƙatar ƙananan hukumomi 22 na cikin jihar Katsina su ma su shiga cikin wannan shiri. Yau muna gode ma Allah, muna alfahari da gudunmuwa da taimakon Malam Dikko Umar Radda, ƙananan hukumomin mu 34 cikin jihar nan. Ba ƙaramar hukumar da mu je muka ba da tallafin kuɗi ba kuma ba mutane katin su. Sai muka kalli kuma wani ɓangare cewa akwai waɗansu mutanen da su ma sun cancanci su shiga cikin wannan shirin. Kuma saboda dalilai da abu da ake cewa in dambu yayi yawa baya jin mai. Sai Malam Dikko Umar Radda ya ce ita gwamnatin tarayya in ta yi nata, shi ma bari ya yi nashi hoɓɓasai. Mu ga mun yi don mu isar da saƙo ko mun yaye ma talakan jihar Katsina tsananin wahalhalun rayuwa da yake cikin shi. Shi yasa muke neman mutane bisa ga cancanta, bisa ga dacewarsu, mu ba su tallafi na kuɗi naira 20,000 20,000. Idan ban mance ba, radda muka fara mun kira mutum 1,000 wanda suka haɗa da maza da mata da masu buƙata ta musamman. In zan iya tunawa, akwai guragu, makafi da kurame wanda su ma mun kira su sun shiga cikin wannan shiri. Yanzu kuma mun sake kiran wani batch ɗin kuma mun sake ba su irin wannan tallafi. Kuma duk wanda muka ba wannan tallafi muna gaya musu saƙo ne daga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, bisa ga hangen nesan shi da adalcin shi yasa ya ce a yi haka. Kuma mu da Allah ya sa muke shugabantar shirin ya ba mu amana, Allah ya shaida, al'umma su shaida, mun isar da amanar da aka ba mu, mun isar da saƙon da aka ba mu ga waɗanda aka ce a ba. To wannan dai shine a taƙaice abin da muke yi, kuma wannan ba shine na ƙarshe ba, za mu ci gaba da yi daga nan har Allah ya sa sai mun gama gwamnati. Yau aƙalla kimanin mutum 300 cif cif karon farko muka fara ba wannan tallafi. Kuma za mu sake ba kimanin mutum 700 wannan tallafi. Kaga kimanin mutum 1,000 kenan. Duk lokacin da muka zo, ƙoƙarin da muke mu samu mutum 1,000 su shiga cikin wannan shirin. To alhamdulillah, lokacin da muka zo gwamnati, kowa ya sani gwamnatin tarayya ta tsaida duka wani shirye-shirye na ba da tallafi. Amma lokacin da muka zo gwamnati muka samu mai girma gwamna, muka gaya mashi Alfanun wannan abu, ko gwamnatin tarayya ba ta yi, ya kamata a ce gwamnatin jihar Katsina ta yi wani abu, tunda shiri ne da idan ana yin shi Katsina, to a nan bara ko Abia ma ana yin shi, Enugu ma ana yin shi, ƙila ka ce Ondo, Osun ana yin shi. Kuma dai da shirin nan ya dawo, ba wanda zai zo ce bari mu jira sai da Katsina ta shirya za a yi. Muka gaya mai girma gwamna, ya ce duk abin da kuke buƙata za mu taimake ku, ku je ku kawo proposal ne da za ku gabatar da wannan shirin. Wannan hukuma tana da ɓangarori guda biyar. Muka kalli duka wannan ɓangarorin guda biyar, muka masu adalci, muka tantance mutane, muka fara da shirin ba da tallafin abinci ga ɗalibanmu na firamare. Muka zagaya ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina, muka gano makarantunmu, muka gano ɗalibanmu, muka gano kuma matan da suke dafa abincin su ba da. Muka tantance su, muka gansu, wanda suke da rai muka gansu, wanda suka riga suka rasa rayuwarsu kuma su ma muka gano su. Muka kuma ba su kyakkyawan training sati 2 da ya wuce na yadda za su je su dafa abinci su kuma ba ɗalibanmu abinci mai inganci don inganta rayuwarsu da kuma taimaka ma koyo da koyarwa a matakin firamare school. Ɓangaren ba da tallafi na bashi mai gajeren zango, trader money, market money, farmer money, mun zagaya ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina, inda muka je muka tantance waɗannan mutane. Kowace ƙaramar hukuma tana da ƙaranci, mafi ƙaranci mutum 1,500, wanda kuma za su ci gaba da amsar wannan tallafi na gwamnatin tarayya na ba su kuɗi bashi mai gajeren lamuni. Kuma wannan shiri kaso 75 cikin shi mata ne. Sannan akwai shirin N-Power, wanda yanzu hakan nan muna cikin shirye-shiryen tantance mutanen da suka yi wancan aiki na N-Power ba a ba su kuɗaɗensu ba. Akwai wanda ya aiki wata 8, wani wata 9, wani wata 3, wani wata 4. Mu tantance su, mu zo mu ba su kuɗinsu da taimakon mai girma gwamnan jihar Katsina. Babu wani ɓangare da ke ƙarƙashin wannan hukuma a yau wadda ba mu je muka zagaya muka yi ma abin adalci ba, kuma muka zama a jiha ta farko a jihar ƙasar nan, wadda ba wata jiha da ke ƙasar nan da take gaba da jihar Katsina wajen shiri da kuma isar da saƙon gwamnatin tarayya da kuma isar da saƙon shi kanshi mai girma gwamnan jihar Katsina.
Mutane da dama da suka amfana da tallafin sun gode ma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, a kan taimaka masu da yake yi na ganin sun dogara da kansu.
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ƙwarai matuƙa ga gwamnan jihar Katsina, Malam Dr. Umar daga Dikko Radda, akan irin wannan jajircewa da yake yi akan wannan ayyuka na alkhairi. Shugaban wannan hukuma, Dr. Mudassir Nasir, mun tabbata har ga Allah duk wanda mai girma gwamna ya ce an shirke mana nan, to ba mu da shakka kan shi. Ba mu da shakka kan shi. Domin duk waɗanda gwagware ya kira ya ce an shirke mana, mun san sahihan mutane ne.
A madadin ƙungiyar Katsina Inner Wheel Development Initiative, ina miƙa saƙon godiya ga Dr. Mudassir Nasir da mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Muna godiya, muna ƙara godiya. Kuma insha Allahu za mu gwada masu cewa mu 'yan halak ne, saboda ɗan halak shi ke mai da alkhairi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. A madadin ƙungiyar Katsina Inner Wheel Development Initiative, ina miƙa saƙon godiya ga Dr. Mudassir Nasir da mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Muna godiya, muna ƙara godiya. Kuma insha Allahu za mu gwada masu cewa mu 'yan halak ne, saboda ɗan halak shi ke mai da alkhairi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajuwa, Mobile Media.